Gwamnan jihar Kebbi Nasir Idris Ƙauran Gandu ya baiwa sarakuna huɗu masu daraja ta farko manyan motoci. Da yake miƙa musu mukullan motocin, gwamnan ya ce yana sane da rawar da suke takawa wajen samar da tsaro da ci gaba. Nasir Idris ya ce gwamnatinsa ta ba 'yan majalisa da kwamishinoni motoci, yanzu kuma ta zaɓi sarakuna iyayen ƙasa. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a cikin wannan tasha ta Yaura TV. Gwamna Nasir Idris na jihar Kebbi ya baiwa sarakuna huɗu sabbin motoci domin gudanar da aikinsu yadda ya kamata. Gwamnan ya baiwa kowanne sarki daga cikin sarakuna guda huɗu masu daraja ta ɗaya a jihar Kebbi motar Toyota Land Cruiser a yau Laraba, 2 ga watan Oktobar 2024. Jaridar The Nation ta rawaito cewa Gwamna Idris ya miƙa wa sarakunan mukullan motocin a wani taro da aka shirya a birnin Kebbi. Da yake jawabi a wurin, Ƙauran Gandu ya ce ya ba su motocin ne domin ƙara gode musu bisa rawar da suke takawa wajen samar da zaman lafiya da ci gaban al'umma. Jerin sarakunan da gwamna ya ba motocin alfarma. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN ya ce sarakunan da aka ba motocin su ne Sarkin Gandu Alhaji Muhammadu Iliyasu Bashar da Sarkin Argungu Alhaji Sama'ila Muhammad Mera. Sauran sun haɗa da Sarkin Yawuri Dr. Muhammad Zayyanu Abdullahi da kuma Sarkin Zuru Alhaji Muhammad Sani Sami, kamar yadda jaridar The Guardian ta rawaito. Dalilin ba sarakuna motocin alfarma a Kebbi. Da yake jawabi, Gwamna Idris ya ce, masu martaba, gwamnati na sane da gudunmawar da kuke bayarwa, mun ba 'yan majalisar dokoki, kwamishinoni, hukumomin tsaro da shugabannin hukumomin gwamnati motoci. Amma kowa ya san matsalolin da iyayen ƙasa sarakuna ke fuskanta wajen tafiye-tafiye saboda motocinku duk sun tsufa. Motocin da muka baku yanzu irin su gwamna ke hawa. Duk inda kuka je da waɗannan motoci za a rinka girmama ku a matsayin sarakuna masu daraja ta ɗaya daga jihar Kebbi. Ambaliyar ruwa ta ci mutane a Kebbi. Idan za ku iya tunawa a baya, kuna da labarin cewa ambaliyar ruwa ta laƙume rayukan mutane 29 tare da lalata dubban gidaje da gonaki a ƙananan hukumomi 16 a jihar Kebbi. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Yakubu Ahmad ya ce ruwan ya rusa gidaje 321,000 da gonakin mutane 858,000.